In yi haƙuri, za mu dame ku ko? Ina da matsalar rana ne. Ku yi haƙuri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya ka yan wana musulmai gaba da ke wannan waje, ina muku sallama yan ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna Allah madaukin sarki godiya wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan makaranta mai albarka, makarantar School of Nursing and Midwifery da ke nan cikin garin Maiduguri. A yau muna safiyar Lahadi 8 ga watan Rabi'u Thani, miladi shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 6 ga watan 11 miladiya ta 2022. Munasaba ta addinin musulunci kan 'yan uwa da suka gama makaranta da kuma wasu da za su karɓe su. Muna wa kowa a cikin su addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa albarka cikin abin da suka yi da kuma wadda 'yan baya za su yi. Abu na abin baya yi fa. Abin da ya tara mu a nan munasaba ce ta addini dukkanmu a matsayinmu na musulmai gaba ɗaya. To amma ina da wata ka'ida, ku yi haƙuri. Na zo makarantar na ga ya kai sau uku ko sau huɗu ko in ina magana ya kamata a yi haƙuri a yi shiru da Allah. ‘Yan uwana su ba su haƙuri, wancan masu faɗan. Ba za ku yi shiru dan ni ba, ku yi dan ayar da zan karanta da hadisin da zan karanta, shi ya kamata a wa shiru. A yi haƙuri a yi shiru dan Allah. In wasu na magana ni sai in yi shiru. In kun gama sai mu ci gaba. Ok, sun gama? Wato ba ni zaki shiru ba, zaki shiru dan ayar da zan karanta. Idza qura alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ba dan ni baki dan aya. A rayuwar musulmi gaba ɗaya, da wanda yake makaranta da wanda baya makaranta, yana buƙatar abubuwa da yawa da za su taimaka masa a rayuwarsa. Abu na fari shine kowane musulmi yana buƙatar ya samu rayuwa da daɗa. Yana buƙatar ya rayu cikin kwanciyar hankali a babin addininsa da kuma babin rayuwarsa. Addinin musulunci da yake babu addinin da ya kai shi tsari. Da ya duba wannan ɓangaren gaba ɗaya sai ya mana tsari yadda za mu rayu cikin rayuwa mai daɗi. Za mu tattauna akan matsaloli da 'yan uwanmu almajirai suke faɗawa idan suka zo makaranta. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana yadda musulmi zai rayu a duk inda ya samu kansa. Ya samu rayuwa da daɗa kamar da malam da ya sauka ya ta magana akan abubuwan da ya kamata 'yan uwanmu almajirai su kiyaye. Allah cikin suratul Nahl aya 97 Allah ya cewa wa man amila salihan, dukkan wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, min zakarin aw unsa, Allah ya ce shin wannan mutumin namiji ne ko mace? Wa huwa mu'minun, Allah sai ya ba da sharadi. Duk wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, ya bi Allah madaukin sarki sau da kafa, ya riƙe abubuwa na dole da Allah ya ɗaura masa, salloli guda biyar, azumi na farilla, zakka idan Allah ya baka arziki, aikin haji idan Allah ya baka dama, azkar, yawan karatun Qur'ani, biyayya ga iyaye, yin abin da ya dace a babin addini. To Allah ya ce dukkan wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, shin wannan mutumin namiji ne ko mace? Allah bai bambance ba, ya ce ko namiji ko mace duk ɗaya ne, min zakarin aw unsa.
Ko ɓangaren maza ko ɓangaren mata, sai Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce wallahi za mu jiyar da shi rayuwa daddada, za mu jiyar da shi rayuwa mai daɗi. Da haka zai samu rayuwa daddada daga wajen Allah madaukakin sarki, daɗin rayuwar da ba kowa ba ne zai baka, wanda ya halicce ka ne zai baka. Wanda wannan wanda ya halicce ka rayuwar dama a hannunsa take, kuma shi yake juya ta yadda ya ga dama. Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Allah ne halicci dan adam duk abin da zai aikata. Allah sai baka dama aikata abin da zai zanto maka jin daɗi a gidan duniya, sannan kuma da jin daɗi a ranar lahira. Allah ka sa muna ciki. Allah ya ce dukkan wanda ya imani da Allah sannan ya aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka kyawawa, Allah ya ce za mu jiyar da shi rayuwa mai daɗi, sannan a gidan duniya zai ji daɗin rayuwa, a gidan lahira zai ji daɗin rayuwa. Sannan sai Allah ya ce kuma wala najziyannahu, da sannu Allah ya ce wallahi za mu sakanka musu bi ahsanal ladhi kanu wala najziyannahum ajrahum. Allah ya ce ayyukansu da suka yi za mu sakanka musu ladan ayyukansu bi ahsanil ladhi kanu ya'malun. Allah ya ce da mafificin abin da suka kasance suna aikatawa. Abin da Allah ya tabbatar mana a nan shine dukkan mutumin da ya tsaya ya bi Allah sau da kafa, yayi abin da Allah ya daura masa, abin da Allah ya ce kai kana yi, abin da Allah ya ce ki kina yi, zaki jira daɗin rayuwarki a duniya, ki je lahira Ubangiji ya baki aljanna, sannan ki sake jin wata rayuwar mai daɗin a can. Sannan Allah ya ce kuma za mu saka musu haka ne sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa a gidan duniya. A nan idan muka kula, daɗin rayuwa da ɗan adam zai samu a matsayin shi na musulmi, Allah ya alakanta abin da abubuwa guda biyu ne, factors sun ƙwaya biyu ne. Abu na fari shine ka yi imani da Allah. Abu na biyu shine ka aikata ayyuka na ƙwarai ko ki aikata ayyuka na ƙwarai. Allah yakan ba wa ɗan adam jin daɗi ta ɓangarori da yawa. Farkon jin daɗi da Allah yake ba wa shine, yake ba wa bawa shine jin daɗi a cikin zuciyarsa. Duk lokacin da Ubangiji ya so ya takura rayuwarka ko ya so ya takura rayuwarki, Allah madaukin sarki sai ya kuntata miki zuciyarki ko Allah ya kuntata maka zuciyarka. To abu na fari malamai suka ce ɗan adam zai samu jin daɗi shine zai samu kwanciyar hankali, ransa zai yi daɗi, zuciyar shi za ta samu nutsuwa, sannan bayan nan zai samu wani wadata da arziki daga wajen Allah. Ba zai taɓa yiwa a ce kina bin Allah sau da ƙafa, kina wa Allah biyayya, kana wa Allah biyayya, kuma a wayi gari Ubangiji ya sa ka a cikin kuncin da zai dame ka ba. Daga cikin malamai suka ce kan Sheikh Nasiru Sidi a cikin Fatawa Sadiya shafi na 66 yake cewa daga cikin jin daɗi da Allah zai bawa bawa shine hadda arziki. Dan duk lokacin da mutum ke cikin talauci, za ki samu rayuwar shi tana cikin garari, tana cikin damuwa. Don haka sakamakon biyayyarka ga Allah, Allah maɗaukin sarki zai baka kwanciyar hankali, sannan Allah maɗaukin sarki ya baka arziki. Idan Allah ya baka arziki, akwai abin da yake so ka yi. Duk lokacin da Allah ya baka arziki na dukiya, arziki na lafiya, arziki na ilimi, samun admission da yanzu wa'annan bayan Allah suka yi, arziki ne Ubangiji ya ga dama ya ba su. Nawa suka nema Allah bai ba su ba. Naji mali na maganan cewa an yi interview mutum kusan 1,900 da wani abu, a cikin mutum 400 da wani abu aka ɗauka. Allah da ya zaɓe ka, ya zaɓe ki, ya baki admission, arziki ne Ubangiji ya baki. To abin da Allah yake so shine duk lokacin da ya baka wani abu na arziki, ya baka wani abin da ranka yake so, to ka gode masa. Abin da Allah ya alƙawari shine idan ka gode masa, shi kuma ya ce sai ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Allah ya ce matuƙar ka gode mu bisa wata ni'ima da na yi maka, wani arziki da na baka, wani abin da kake so, Allah ya ce na san maka, Allah ya ce ni kuma na alƙawari zan dinga ƙara maka. Hikimar Allah shine idan yanzu ya baka sai ka gode mishi, to zai ƙara maka ne. Idan ya ƙara ma sai ka sake gode mishi, to zai ƙara ƙara maka ne. Idan ya ƙara ma ka sake gode mishi, to zai ƙara ƙara maka ne. Da wannan malamai suka ce za ka rayu cikin kwanciyar hankali, za ka rayu cikin rufin asirin Allah, ta yadda babu ran da za ka rasa abin da kake so a wajen Allah, saboda idan ya baka kana gode masa. A hakan kuma malamai suka ce Allah maɗaukin sarki zai iya jarraban ka kuma. A kana biyayya ga Allah, ka yi cikakken imani da Allah, kana ayyuka na ƙwarai, kuma jarrabawa tana iya zuwa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku. Za a samu jarrabawa ta ɓangaren mutuwar 'ya'ya, a samu jarrabawa ta ɓangaren tattalin arziki, a samu jarrabawa ta ɓangaren faɗi a makaranta, jarrabawa ta ɓangaren carry over, jarrabawa ta ɓangaren withdraw, jarrabawa ta ɓangaren rashin lafiya ki kasa rubuta jarrabawa. Kowane ɓangare Ubangiji na iya jarraban bawansa, yana iya jarraban bayinsa. Abinda Allah yake so shine idan ya jarrabe mu, Ba do or die affairs ba ne makaranta, kamar da malam ya faɗa. Wani ya zo bai ci ba, amma gashi ya je ya making a waje. Ki yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka roƙi wannan ya zanto mafi alkhairi, kuma ka yi haƙuri bisa abin da Allah ya jarrabe ka da shi. Haƙuri za ka yi, dan ba za ka kai ƙaran Allah wajen kowa ba. Ubangiji ne so ya ganka ba za ka yi wannan makarantar ba. Kai kuma da Allah ya baka muka ce ni'ima ce, to sai ka gode masa. Da haka idan ka yi haƙuri, ka karɓi ƙaddarar da Allah ya ƙaddara maka, shi kuma Ubangiji sai ya canza maka da abin da ya fi shi alkhairi. Duk lokacin da bawa Allah ya ƙwace wani abu a hannunsa, bawa ya haƙuri, ya dangana, ya yi juriya, Allah sai ya canza masa da abin da yake mafi alkhairi akan abin da ya rasa. Sannan ya kamata mu gane wani abu. Makaranta da muka zo mu, galibi muna barin iyayenmu a gida. Yanzu wanda suka gama makaranta a yanzu da wanda suka shigo a yanzu, babu wanda mamarsa ke biyo shi nan, babu wanda babansa ke biyo shi nan, babu wanda mamarta ko babanta ke biyo ta nan tana cewa bari in dinga zuwa makaranta ina ganin me kike yi, in kin yi mai kyau iya ido na, idan kin yi mara kyau a ido na. Ya kamata mu gane wani abu. Iyayenmu da suka ɗauke mu suka kawo mu makaranta, amana suka danka mu a hannun malamanmu. A girman mu, a shekarunmu nan, kowa ya gama secondary school sannan ya zo makarantar nan. A girman ki, iyayenki sun ɗauki amanar kanki sun baki, iyayenka sun ɗauki amanar kanka sun baka. Cin amanar iyayenka, Muhammad Usaimin a cikin sharhin da Sahih Muslim da kuma sharhin Mumti yake cewa cin amanar iyayenka ba irin cin amanar wani mutum daban ba ne. Saboda sun girmar da kai, sun yi wahala da kai, sun ma komai, bai kamata ya zanto abin da suke so kai a rawa kuma shi za a gagara yi ka zo ka ci amanar su ba. Da kamata yayi idan ka zo makaranta, abin da ya kawo ka shine karatu, to shi ya kamata ka yi. Ba zan iya cewa ba zai yi mace ta yi soyayya ba, ba zan iya cewa namiji ba zai yi soyayya ba, saboda shi so wani abu ne da maganaɗisu ne yake jan mutum zuwa ga yayi shi. Amma duk da haka ka sani, ki sani, ba shi ba ne primary assignment da ya kaki makaranta ba. Kin zo makaranta ne ki yi karatu. Idan aka yi sa kika samu miji kika aure, wani kuma ribar kafa ne, amma primary zuwan ki makaranta ki yi karatu ne. Dalilin zuwan ka makaranta ka yi karatu ne. Wannan amana ce Allah ya daura a hannunmu wadda dole kuma mu kiyaye ta. Akwai ta ka'ida ta Allah. Duk lokacin da bawa ya ce ba zai yi abin da ya dace ba tsakaninsa da Ubangiji, tsakaninsa da iyayensa, Allah madaukin sarki sai ya takura rayuwarsa. Wannan ganin daman Allah ne, saboda kai ma ka ƙi yin abin da ya dace. Allah ya tabbatar a cikin Sura An'am aya ta 125, Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Malamai suka ce dukkan wanda ya bi Allah, kamar da muka faɗa a baya, Allah zai rufe kirjinsa. Amma wanda ya ƙi bin Allah, ya ce shi ba zai wa Allah da'a ba, ba zai wa Allah biyayya ba, to zaka samu rayuwar shi ba ta da daɗi. Kullum fuskar shi a turnike, ran shi a ɓace, zuciyar shi babu daɗi, kuma ya kasa ganin me ya rasa a rayuwa. Kuɗin makaranta ana bashi, mai yiwa ma yana aiki, abinci a gidansu babu matsala, tufafin da zai sa ba matsalarsa ba ne, waya a hannunsa ba matsalarsa ba ne, amma me yasa zuciyar shi babu daɗi? Ka tsaya ka bincika, akwai matsala tsakaninka da Ubangiji ko matsala tsakaninka da iyayenka. Ana so a koda yaushe, a kowane matakin rayuwa, dan adam yayi ƙoƙari ya ga yayi abin da zai amfanar da rayuwarsa a lokacin da ya dace. Su waye ne suka shigo makaranta yanzu? Wayannan masu ankon ne ko kuma su ne masu gama? Na'am, wayannan masu gama ne? Oh, to akwai wanda suka shigo ba? To su wanda suka shigo yanzu da su wanda suka gama, ga shawara ta gare ku. Ana so musulmi a koda yaushe, a matakin da ya samu kanshi a rayuwa, yayi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Babu wani lokaci da zai ƙure maka a rayuwa ka yi tsammanin Allah zai ƙara dawo maka da shi. Yanzu misali, yau muna Lahadi, jiya dai Asabar ce. Wannan Asabar ta faru jiya, wallahi ta riga ta wuce, har abada ba za ta dawo ba. Idan ka ga wata Asabar ta dawo ta zo, to ba ta jiya ba ce, wata ce da ke gaban ta jiya. Abin da nake ba da shawara a nan shine, wanda suka shigo makaranta yanzu, yanzu ne lokacin da ya dace ku tsaya ku yi karatu. Akwai lokacin da idan kana so ka yi ko kina so ki ma, ba za ki iya ki ba, saboda ɗawainiya da nauyi ya miki yawa. Yanzu akwai mutumin da a nan idan aka ba shi admission na nursing da miliyan 100, wallahi zai bar miliyan 100 dan ba zai iya yin nursing ɗin ba. Haka ne? Ina malam da ya tashi yanzu? Malam, haka ne? In yanzu misali za a da kai farko a ce ka fara nursing yanzu, za ka iya? Mai yiwuwa ba za ka iya ba. Da haka lokacin da ya dace ɗan adam ya yi karatu shi lokacin da Allah ya ba shi dama. Duk ƙanƙantar shekarunka, duk yawan shekarunka, kada ka yadda, kada ki yadda kin shigo makaranta a yanzu ya zama ba abin da ya dace ki yi a lokacin ki da ya dace yanzu shi kika yi ba.
Saboda wata dama ce da ta ƙwace miki, ba za ta ƙara dawo miki ba. Babban abin da Musulunci ya fi damuwa da shi a kullum shine ilimi. Ilimin nan na farko dai shine muka san ilimin addinin Musulunci, sannan dukkan wani ilimi yake biyo bayansa. Musulunci baya faɗa da karatun boko, baya faɗa da karatun nursing, baya faɗa da karatun midwifery. Abin da Musulunci yake so shine idan kana yin wanda zaka ci abinci da shi, to kuma kada ka manta da nashi. Kuskure babba da muke yi kenan. Daga lokacin da muka fara makaranta, na samu admission na fara digiri, ko na samu admission na fara nursing, idan yar islamiyya ce tana zuwa Asabar da Lahadi, sai ta ce karatu ya min yawa, ba zan iya zuwa ba. Idan ɗalibi na zuwa wajen karatu, sai ce ai karatu ya min yawa, ba zan iya zuwa makaranta ba. Kada ka yadda ka bar karatun Qur'ani da ka saba yin hadda. Asabar Lahadi da kike zuwa, ki ce lokaci ba zai baki dama ba. Komai rayuwa abin da take buƙata, dukkan rayuwa abin da take buƙata illa tsari. Kowane abin adam ya yi planning ɗinsa, babu abin da ba zai iya cin masa ba a rayuwa. Abin da ake buƙata shine ki zauna ki tsari, ka zauna kai tsari. Kada ya zanto kun daina karatun addini gaba ɗaya. Akwai wanda ya fara nursing, tun da ya fara har ya gama bai ƙara haddan ko aya ɗaya ba, kuma lokaci ya kusan izu 40 haddasa a kai. Kafin ya gama izu 40 ɗin ya lalace, kuma bai ƙara ko izu ɗaya a kai ba. Ya dai gama nursing, mun yi murna sosai, mun yi Allah san barka, amma kuma kula wani gefe kuma an yi asara babba. Da haka wannan wata matsala tana samun yan uwan musulmai da yawa wadda ya kamata mu yi addressing ɗinta, ya kamata mu yi magana akan ta, kada mu sakaci da ilimin addini. Abu na biyu bayan ilimin addini shine sai mu dage da neman ilimin abin da za mu ci abinci, ilimin rayuwa. Wannan nursing da muke yi, midwifery da ake yi, health da ake yi, wa engineering da ake yi, medicine da ake yi, ilimi ne da za mu yi sana'a da shi mu ci abinci. Musulunci ya damu ƙwarai da gaske wajen ya za mu riƙe kanmu da kanmu. Musulunci baya son roƙo, Musulunci baya son maula, Musulunci baya son tumasanci. Abin da ake so shine ka tsaya da ƙafafuwanka. Ki tsaya da ƙafafuwanki. Yadda zaki tsaya shine ki zama kin koyi ilimin da zaki yi sana'a. Allah ya sa mun gane. Da haka dama ce Ubangiji ya ma mu yanzu mu tsaya tsayin daka wajen mu ga mun yi ilimin da ya kama makaranta don mu samu abin da za mu riƙe kanmu zuwa gaba. Qur'ani ya kira sana'a daban-daban kusan sana'a 27. Inda sana'a ba ta da muhimmanci a wajen Allah, Allah ba zai kira sana'a daban-daban har kusan guda 27 ba. Shawara ta uku da zan ba wa ɗalibai shine lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ba mu, mu yi utilizing ɗin shi ta yadda ya dace. Idan yanzu muna makaranta, to ki sani cewa wannan shekara biyun kina da abubuwa a bayanki bayan shekara 2. Kai namiji kana da abubuwa a bayanka bayan shekara 2 ne idan ka gama makaranta, ko bayan shekara 3 ne idan ka gama makaranta. Ni abin da nake roƙon yan uwana musulmai shine, wallahi baya burge ni, yana matukan min ciwo ina musulmi a zo a manna result a ce ga nan wata Nkechi, wani Victor, wata Ngozi, wani Ozundu, wata gata nan suna kala-kala, sunan ma wahalan karantawa ne da shi, a ce su ne suke da A A B B. Wai sai ki ji musulmi ya zo yana cewa alhamdulillahi, banda kariyo ba ce baka da kariyo ba, ya ce to alhamdulillahi. Ya result ina ce duka ine ce a jere tun da babu carry over, soko sakarai. Ta ina baka da carry over? Me yasa muka tattara abin da ya kamata ya zama alfaharin mu da ba musulmai ba? Yan wa baya muku ciwo wannan abin? A ce kana musulmi da kake da Qur'ani a hannunka, amma result ɗinka ya zama yana zama E E E kullum, ka gama da pass. Wani ma pass ɗin irin pass mara kyau, saura 0.1 ya faɗi ya koma fail, da shi yake gama makaranta. Idan ɗan uwanka musulmi ya zo neman aiki, sai ga yana ɓoye result ɗin a cikin envelope ko a aljihunsa. Na gama makaranta, me na karanta? Ya ce ya gama diploma. Me merit ɗinka? Sai ya ce to wallahi ni tun da shiga makaranta, malamin da yake ɗaukan mu suke ɗaukan mu kwasa-kwasan, ban san me na musu ba, haka kawai suka ƙulla mun suka saka ni a gaba. Ko wani malami ne nace zan fita sallah, sai ya ce min dawo. Nace mishi a lokacin sallah ni sallah zan je. Daga nan shikenan ya ce a bashi namba na, ya ba sauran malamai, duk suka kada ni. Wallahi ƙarya ne, kawai ba ma son karatu ne. Ƴan wana musulmai, kamata ya a kowane ɓangare ya zama we are sound enough. A ɓangaren addini ya zama we are sound, a ɓangaren addini, a ɓangaren rayuwa, ilimin rayuwa, nursing, midwifery, ya zama we are sound enough. Wallahi zai fi burge mu a ce dukkan result da aka manna yaran mu ne suke da A B A B A B, sannan su wanda ba musulmai ba ya zama su ne a bayan mu. Akwai ma'aikaciya da tana aikin gwamnati, babba ce.
Wallahi take gaya min cewa tana jin takaicin results da ake kawo mata na yaran musulmai a babin neman aiki. Tana jin takaici. Kuma sannan yaran mu idan ka ba su aiki mai wahala kuma ba sa sanyi, sun fi son ci ma zaune, yaro ya zauna ya yi aiki, bai yi aiki ba a ɗauki albashi a bashi. Har ina za mu je da wannan rayuwar? Da haka ƴan uwana musulmai, the little time we are having, ɗan lokaci kaɗan da muke da shi, dan Allah mu daure mu utilizing ɗin shi ne proper manner. Yadda ya kamata mu utilizing ɗin shi, mu rarraba lokutan mu. Lokacin kaza, lokacin kaza, lokacin karatu, ya kamata in yi karatu na, ya kamata in tsara. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da ke cikin sahihain, manzo Allah yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Manzo Allah ya ce akwai ni'imomi guda biyu, mutane da yawa an musu jarraba kai sun faɗi. Allah ya mutane da yawa kamun ga kai. Manzo Allah sai ya ce da lafiyar da Allah ya ba mu da kuma ranar lokaci da Allah madaukin sarki ya ba mu. Abu na uku da zan wa ƴan uwana magana akai, musamman almajirai ƴan uwana ɗaliban ilimi, shine akwai abin da yake taimaka wajen faɗi a karatu yanzu. Akwai abin da yake hana mu yin karatu yanzu, shine social media. Damuwa da Facebook, damuwa da WhatsApp, damuwa da Twitter, damuwa da dukkan ababen da suke kusanto da duniyar nesa da zo kusa. Muna cikin wani bala'i fa yanzu da musulmi ya fifita wayarsa akan kiransa da Ubangiji yake je ya sallah. Wallahi zaka samu wani yana kan chatting bai gama ba, an shiga sallah an yi kabbara, ya tsaya a bakin masallaci sai ya gama chatting din zai shiga sallah. Professor Mansur Sokoto yake cewa adadin lokutan da muke riƙe waya a hannunmu yanzu ya fi adadin lokutan da muke riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan yanzu kika mai da social media a matsayin shine priority ki a rayuwa, ba za ki taɓa cin jarabawa ba. Ya kamata ya zanto idan dole sai kin duba saƙon da aka tura miki a WhatsApp ko aka tura maka a WhatsApp, a sai ka yi Facebook, dole ya zama ka ba wa abin lokuta. Da safe zan duba minti 20 30 ya isa, ba zan sake dubawa ba sai da daddare. Kai ba ɗan kasuwa ba, iyayenka na biya ma kuɗin makaranta, me za ka tada kanka hankali? Ka tsaya ka riƙe waya. Malami na lecturing, akwai malamin Rama da yake gaya min cewa sun sha kama yara, malami na lecturing a class, ƙarƙashin benci sai su ga irin yaro yayi ƙasa, kamar wannan ne benci, idan aka duba sai ga yaron ashe Facebook yake yi. Malami na lecturing amma kana Facebook. Ta ya za mu cimma nasara? Ta ya za mu cimma gagacci? Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Wannan Facebook ɗin nan da shekara 1000 yana nan, wasu ne ma za su ƙara fitowa. Da asali 2go ake da shi, aka zo aka fara samun su WhatsApp ba, yanzu wa yake yin 2go a nan? Babu. To idan kina damuwa da social media, akwai da yawa dubunnai suna zuwa a gaba wanda yanzu ma ba su zo ba ma. Da haka mu tsaya mu taƙaita wa'annan ababan don mu samu mu yi karatu mu ci nasara a rayuwarmu. A sannan ƴan uwana maza da mata, shawara ta ta huɗu shine mu tsaya mu yi utilizing kunyar da iyayenmu suka turo makaranta da ita daga gida. Namiji zaka samu lokacin da ya gama secondary school ɗinsa yana kan tarbiyyar shi na kan idan iyayensa. Haka ƴan uwana mata. Abin da yake ɗaure mana kai shine daga mutum ya shigo makaranta wani sai yana ganin yanzu babu ɗan anguwarsu, babu babansa, babu mamarsa. Idan ya zo daga ya zo bakin gate sai ya cire rigar kunya ya ajiye a can, ya ɗauki rigar fitsara ya saka a jikinsa a matsayin shi na musulmi. Kaga musulmi yana gaisawa da mace, musulmi yana zaunar da mace a cinyarsa, musulmi suna magana da mace suna tafawa, mace musulma da hijabinta ko da mayafinta tana magana da mutum tana tafawa, za ta mutum magana tana cewa jimana jimana. Babu abin da farko aka fara yakan mu da shi turawan yammacin yamma, turawan yammacin duniya suka fara yakar mu da shi sama da cire mana tunani, cire mana kunya, sama da cire mana kunya. Yanzu musulmi akwai abin da yake ganin dan yayi ba matsala ba ne. Iyayenmu na da kokuriya suka rayu, ba irin rashin kunyar da muke da shi yanzu ba ne. Ko a babin amaye ku gani mana, dan aka amarya sai ta yi sati ba ga fuskar ta ba. Da haka abu na fari, mu daure mu yi rizabin kunyar mu da muka zo gida da muka zo da ita daga gida zuwa makaranta. Ka sani abin da ya kawo ka shine ka yi rizabin addininka, ka yi rizabin rayuwarka, ka yi rizabin ɗin mutuncinka. Ke ma haka. Da haka mu zanto masu kunya. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa kunya da imani suna ƙaho ɗaya ne. Lokacin da aka zare kunya, to imani ma yana bin ta tafi tare.
Lokacin da aka zare imani, to kunya za ta bi su tafi tare. Shi yasa manzo Allah yake cewa babu imani ga dukkan mutumin da bai da kunya. Duk mutumin da ga bai da kunya a rayuwarsa, shi baya jin kunyan mutane, baya jin kunyar ubangijinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan mutumin ba shi da imani. Sannan ga yan uwana maza da yan uwana mata, shawara ta ta biyar shine, wannan ƙwaƙwalwa da Allah ya ba mu, mun baro gidan iyayenmu da kwakwalwarmu lafiya kalau. Ki yi hankali a hirɗinka, ka yi hankali da abokan da za su koya maka shaye-shaye. Factors da yawa sukan iya sa a kori mutum a makaranta, amma idan mun kula, na da gaske abin da yake sa mutum ya gagara yin karatu shine ya zama ɗan shaye-shaye. Lokacin da ka fara shaye-shaye, abu ne aka baka a kwalba ka zuƙa, ƙwaya ce aka baka ka sha, asali baka yi a gidanku, za a yaudare ka a ce ma idan ka sha ƙwaƙwalwarka za ta buɗe, sai ka fi karatu. Ƙarya ne. Idan kana so kai karatu, bawan Allah, karatu ya ma sauƙi, ka karanta Qur'ani ko saffa ɗaya ne, kai istighfari wasu yan adadi kaɗan, ka kama karatu, za ga Allah ya sauƙa ma karatu. Qur'ani na buɗe ƙwaƙwalwa ƙwarai da gaske. Wallahi bari in gaya muku wani sirri. Duk lokacin da kike so abu ya miki sauƙi, idan abu ya cushe musamman na karatu, ka ɗauka buɗe Qur'aninka ko ki buɗe Qur'aninki ko safa ɗaya ki karanta, ki yi istighfari. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kama istighfari, duk damuwar da yake ciki Allah zai kama masa mafita. Duk kunci Allah zai yaye masa. Duk damuwar da ka shiga Allah zai yaye maka. Wannan karatun da yanzu yake so ya baka wahala, ai damuwa ce. Idan ka dan karanta Qur'ani, kai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafa 10, shikenan sai ga Allah ya kama sauƙin karatun. Kana buɗe sai ka gane. Shekaran jiya na zo ina karatun jarabawa, akwai wani waje da na kasa ganewa. Wallahi wannan kyauta zan baku shi. Da na kasa ganewa ran Juma'a, na yi na yi na kasa gane wajen, sai na ɗauko Qur'ani sai na karanta. Da na karanta Qur'ani istighfari kafa 10, sai na ga ashe duk amma abu material nake karanta ba inda yake wannan fallan sauƙi, kawai da ya so ban wahala ne. Amma kaga ai ba ganewa ta ba ne. Waye ganar da ni? Allah ne ya ganar da ni. Da kana musulmi kina da key point, kana da musulmi kana da password. In abu yana so ya baka wahala, karanta Qur'ani, dan istighfari, sai Allah ya kawo maka sauƙi. Da haka kwakwalan da Allah ya ba mu, ya kamata mu kiyaye kwakwalan mu. Dan Allah, ƴan uwana musulmai, a cikin wayannan da suka gama makaranta da wanda suka zo, muna roƙon Allah ya tsare mana ku, kada a samu wani a cikin ku ya koyi shaye-shaye a makarantar nan, wani a cikin ku ya koyi neman mata a makarantar nan. Wata ta taho daga gidansu tana da budurcinta, ta zo nan ta lalata shi. Wani bai san mace bai zo nan ya lalace. Makarantar da ya maiwa ba mixed school ba ne, ya yana ganin gashi ga mace, ai ruwa ta sha. Ruwa ba ta sha ba, za ka ɓata rayuwarka ne. Allah ya tsare mana ƴaƴanmu. Shawara ta ta bakwai shine, ita ce kuma ta ƙarshe. A duk lokacin da mutum ya zo cikin mutane, akwai wanda zai zama abokinsa. Akwai wasu sharuɗa guda bakwai da a rayuwa kowa sai haɗu da su. Daga ciki akwai ijtima'un wa furqa, akwai haɗuwa da mutane, akwai rabuwa da mutane. Zan haɗu da mutane daban-daban. Yanzu wanda muka yi primary school da su ba su ne muka yi secondary school da su. Wanda muka yi secondary school da su ba su ba ne suka tarar a nursing ɗin nan, wasu daban ne. Haka ne? Abokin da za ka yi a makaranta shi yake nuna ma kai wani irin mutum ne. Idan ka samu mutumin kirki, mai kula da addini, mai damuwa da abin da ya kawo shi makaranta, mai biyayya ga iyayensa, mai kula da lokutansa, to ka samu wannan ya zama abokinka. Wai daga an kira sallah za ku tafi masallaci tare, an gama sallah za ku zo ku yi karatu tare, za ku yi tutorial tare, za ku karatun dare tare, za ku yi ayyuka duka tare. Wannan shine abokinka kuma shine ita ce kawarki. Amma duk wanda kika ga ko ga ba irin wannan ba ne tsarin rayuwarsa, ka daure da wuri ka yage shi a jikinka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa almaru ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin dan uwansa da halin dan uwansa. Fal yanzur ahadukum man yukhalil. Manzo Allah ya ce kowa ya tsaya ya ga da wa zai yi abokantaka. Shi yasa Bahaushe yake cewa abokin barawo barawo ne. Yanzu idan ana so a gane ni mutumin kirki ne ko ni mutumin banza ne, za a bani aure. To ba buƙatar sai an tsaya ana tambaya na kai mutumin kirki ne ko kai mutumin banza ba ne, ba wannan ba ne ma'aunin. A duba su waye abokane na. A wannan abokin shi a mutumin kirki ne, ai wannan ma abokin shi a mutumin ƙwarai ne, wannan ma abokin shi a ai wannan kawarta mutum ne kirki ce, wannan ma kawarta a mutum ne kirki ce, to ita ma ta kirki ce. Saboda bai taɓa yiwuwa mutumin da ba na kirki ba su yi abokantaka da mutumin kirki kuma a zauna tare, bai yiwuwa. Allah baya bari.
Hadisin Abi Dawud, manzo Allah ya ce idan abokanai biyu sun shaƙu da juna, suna tare, suna son juna sosai sosai, sai kaga abokantakar Allah ya tsinka ta. Manzo Allah ya ce idan da dukkan su mutanen kirki ne, ɗaya daga ciki ya zama mutumin banza ne, dan kar ya ɓata wannan mutumin kirki, sai Allah ya lalata abokantakar, wannan ya yamma, wannan ya arewa. Da haka ya kamata mu san suwaye abokananmu, suwaye ƙawayenki, suwaye kika fara mu'amala da su, suwaye ke so gama tare. Kar ki zama mai kwashe-kwashe, mai tarkacen ƙawaye. Kada ka zama mai kwashe-kwashe, mai tarkacen abokanai. Abin da ya kawo ka makaranta shine ka tsaya kai karatu. A cikin su akwai wanda burinsa ba karatu ba ne kashi makaranta, ya ɓaci a layi, ya zo ya ɓaci 'ya'yan wasu. Da haka sanin waye abokinka shine babban abin da zai taimaka maka a makaranta wajen cin nasara ko rashin cin nasara. Idan ka samu mai naci, mai karatu, wanda ya fi ka ilimi, ya fi ka fahimtar me ake yi, sai ka mori wannan damar ya zanto abokinka. Ka kulla alaka da shi ta dole, ka dinga dan masa kyauta, ta hadu ta habu, ka dinga dan masa kyauta, ka dinga kai mishi ziyara, ka ce wallahi wani abin da aka aji ban gane ba, ya taimaka maka, sai zanto abokantakarka da shi, kawancin ki da ita ya taimaka miki. Amma duk abokin da ba zai datar da kai ga abun ƙwarai ba, abokin da ba zai nuna maka alkhairi ka bi ba, abokin da yake bai ga ya bata maka rayuwa, ƴan uwa mu kiyaye amanar iyayenmu, ba shi abin da ya kama makarantar nan ba. Ina musu addu'a ta musamman, Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a wadda suka gama karatu, Allah ya sa albarka a abin da suka karanta. Wadda suka shigo, muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya sauƙaƙa musu karatun da za su yi, Allah ya buɗe ƙwaƙwalansu, Allah ya fahimtar da su abin sosai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa ya zanto za su zamanto masu wakiltan addini a inda suke yi. Wanda kuka gama makaranta, muna roƙon ku. Da'awa da muke yi tana da ɓangarori da yawa. Muna karantar da Qur'ani da hadisi. Ba mu za mu je mu yi aikin likita ba, ba za mu sa kanula ba, za mu yi allura ba, za mu yi tiyata ba. Musulunci yana buƙatar wakilci a kowane ɓangaren sa. Akwai ɓangaren malamai wanda za su karantar, akwai likitocin musulunci, nurses ɗin musulunci, midwives ɗin musulunci, kafintocin musulunci, masu ginin musulunci, birkilolin musulunci. Kowane ɓangare da kasan Allah ya saka ka, wallahi billahi tallahi, wakilci kike a wajen, kuma ranar kiyama Allah sai ya tambaye mu. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah ya ce dukkan mu masu kiwo ne, kuma kowa Allah sai ya tambaye shi abin da yake wata. Ban ce kar ka nemi kuɗi ba a nursing ɗinka, a sana'arka, ban ce karki nemi kuɗi ba, amma ya zama babban burinki a rayuwa shine taimakon addininki, taimakon yan uwanki musulmai. Ya zama yau idan kin faɗi kin mutu, ana ganin cewa kai akwai wani gibi da lokacin da wance tana nan wallahi ta toshe mana. Idan ka faɗi ka mutu, ya zama akwai wani gibi da zana ci Allah sarki, lokacin wane yana da rai ɓangare kaza musulmai suna da kwanciyar hankali. Wannan shine ka wakilci kanka, ka wakilci addininka. Ya zanto addini za ku hidima, ko da kuna cin abinci, zamanto shine priority ku. Allah madaukakin sarki ya sa mun dace, Allah ya sa albarka.